Muna godiya ga Allah Ta'ala da ya sare mana haɗuwa a masallaci, babban masallacin Dutse a jihar Jigawa, a wannan yammaci na Litinin 30 ga watan Shawwal a shekara ta 1446 a lissafin hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda shine 28 ga watan 4 a shekara ta 2025 a lissafin miladiya. Kamar da muka ji, 30 ne yau, kamar da mai alfarma Sarkin Musulmi ya ba da sanarwa jiya cewa Talata ita ce 1 ga watan Zulqa'da insha Allah, saboda rashin ganin wata jiya. Don haka yau muna 30 ga wata. Wannan yinin da ya ƙare, magariban nan da muka shiga kuma mun shiga daren Zulqa'da ce, ko? Yau. To muna gode wa Allah da ya sare mana wannan haɗuwa. A wannan shine zamanmu na 117 cikin tattaunawa da muke akan sunna da muhimmancinta da wajibcin binta, da kuma a tattaunawa akan masu inkarinta ko juz'iyyan ko jumlatan wa tafsilan, da kuma raddin da malamai suka yi musu. Makon da ya gabata mun fara sabuwar tattaunawa akan abin da ya shafi wajibcin bin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma abin da yake tattare da ta'assubanci ko na mazhabobi ko na ƙungiyoyi wanda yake hana mutum ya bi sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba za mu sa wa wannan a matashiya sunan ko adawa da sunna ko gaba da sunna ko ƙiyayya ga sunna ba, saboda ba dukkan wanda bai bi hadisan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a kowace mas'ala yake ko ake masa hukunci da cewa maƙiyin sunna ba, sai idan da gangan mutum ya ƙi bi bayan bayyana ta gare shi. Kuma ya danganci irin matsalolin har yanzu, tare da cewa in dai abu ya tabbata daga Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko a babin ilmiyat ne ko a babin amaliyat, wato ko a usuli ko a furu, to bai halatta a saba wa Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba, ko a maganar kabbara harama ne, ko a maganar zaman tahiya ne, ko a maganar abin da ya shafi wata mas'ala ta aikin haji. In dai Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana da magana, to wajibi ne akan kowa ya bi abin da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ambata. Wannan kuma dai na san a ɗaliban ilimi musamman sun san inda ake aje kowane abu da muhallinsa. Za mu zo mu shiga maganar mazhabobi na fiƙihu da tarihin kafuwarsu da kuma himmatuwar da kowane imami na kowace mazhaba ya yi a kan bin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da tabbatar da cewa ba ƙin bin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka yi ba a wasu abubuwa da aka hakaito daga wurinsu na saɓani daga abin da yake shine tabbatacciyar riwaya daga Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da uzurori da suke da su na inda aka ga ba su tafi daidai da sunna ba, to manya-manyan a'imma duk suna da uzuri, ba saboda ƙyamar sunna ba ne, ba saboda ƙinta da gangan ba, ba saboda kuma kwaɗayin saɓa mata ba. To amma duk kafin mu je ga wannan, insha Allahu za mu tattauna muhimmanci da wajibcin bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi kansa a cikin komai da komai. Mun haskaku insha Allahu, ko in ce za mu haskaku da wasu maganganu da Malam Ibn Qayyim rahimahullahu tabaraka wa ta'ala yayi na istinbati akan wasu ayoyi da kuma wasu hadisai da suke magana akan biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duka a matsayin shimfiɗa kafin mu shiga magana akan mazhabobi da tarihinsu da kuma alaƙarsu da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na farko, wajibi ne mutum ya sani a matsayinsa na musulmi cewa dukkan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kira zuwa gare shi, to rayuwa ce ga zuciya, rayuwa ce ga zuciyarka. Ma'ana, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana kiran mutane ne su zo zuwa ga abin da zai raya musu zukatansu, su zama mutanen kirki, su zama bayin Allah na ƙwarai. Ya raya musu zukata rayuwar da za ta sa su samu yardar Allah ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ya ambata a Suratul Anfali a ayata 24, ya ayyuhal ladhina amanu stajibu lillahi walir rasul. Ya ku waɗanda suka yi imani suka ba da gaskiya, ku amsa wa Allah da kuma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Idza da'akum lima yuhyikum, in ya kira ku zuwa ga abin da zai raya ku, zai raya muku zukata. Don haka duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira zuwa gare shi raya zukata ne. Don haka in ya ce ya ku musulmi ku aikata abu kaza, to duk yadda baka fahimci abin nan ba, ka yi haƙuri, ya fi ka fahimta, ka bi wannan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, rayuwa ce ga zuciyarka. Shi ne Malam Ibn Qayyim ke cewa ma da'a ilaihi ar-rasul sallallahu alaihi wasallam huwa hayatul qulubi wa najatun nufusi wa nurul basairi. Duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira zuwa gare shi rayuwar zuciya ne, shine tsiran rai, sannan kuma haske ne na basirar mutum. Wa ma yad'u ilaihi mukhalifuhu, kuma dukkan abin da waɗanda suka saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suke kira zuwa gare shi, fa huwa mautul qulubi, to mutuwar zuciya ce. Tunda Allah ya faɗi wannan maganar, ya ayyuhal ladhina amanu stajibu lillahi walir rasuli idza da'akum lima yuhyikum, to lallai duk abin da ya kira mai raya zuciya ne, kuma duk abin da ya saba masa to mai kashe zuciya ne. Wa halakun nufusi, abin da masu saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke kira zuwa gare shi, lalle halaka zuciya ne, halaka rai ne. Wa amal basair, kuma makanta ce da ɗauke basirar mutum, a kira mutum zuwa ga abin da ya saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan Allah ta'ala a waccan aya sai ce wa alamu, ku sani anna Allah yahulu bainal mar'i wa qalbihi, ku sani cewa Allah yana sa iyaka tsakanin mutum da zuciyarsa, wa annahu ilaihi tuhsharun, kuma ku ɗin nan zuwa gare shi za a tara ku, za a tara ku zuwa ga Allah. Malam Ibn Qayyim ya ce ta'ammal Kaifa akhbara an hailulatihi bainal mar'i wa qalbihi. Ka duba man ka ga yadda ka yi tsam da tsanaki, ka yi tunani yaya Allah ke shiga tsakanin mutum da zuciyarsa. Ba'da amrihi bil istijabati lahu wa li rasulihi, bayan ko ya ce a amsa masa, a amsa wa manzansa ga abin da zai raya zuciya, to sai ya ce kuma shi yana shiga tsakanin mutum da zuciyarsa. Ashe kaga kenan, kaifa tajidu fi dhimni hadha al-amr wal khabar anna man taraka al-istijabata lahu, zaka fahimci cewa duk wanda ya bar ya kuma ƙin ya ƙibi ya ƙi ya amsa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kiran da Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi, da kiran da Allah yayi, da kiran da manzon Allah yayi, idan mutum ya bijire ya ƙibi, to hala bainahu wa baina qalbihi, Allah zai shiga tsakaninsa da zuciyarsa, zai hana zuciyar ta amfana da komai mai amfani, kuma zai riskar da shi da duk wani abu da zai cuce shi. Saboda me? Saboda ya bijire, ya ƙi bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan ayoyi ga su muna karanta su, wani zai ji kamar yanzu yake fahimtar me ake nufi da waɗannan ayoyi. Kuma wani dama shine abin da ake so, ka riƙa fahimtar ayoyin Alƙur'ani bisa fahimtar da manyan malamai waɗanda Allah ya horewa baiwar fahimtar nassoshinsa suka fahimta. Yace fa innahu subhanahu yu'aqibul quluba, Allah yana uquba ga zuciya bi izaghatiha, ta hanyar karkatar da zuciyar da batar da ita an hudaha, ya hana ta shiriya, ya batar da ita ta karkace, kuma ya hana ta shiriya, kama zagat hiya anhu awwalan, kamar yadda ita zuciyar ita ta zaɓi ta karkacewa Allah, ta karkacewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ashe in mutum ya ƙi bin Allah, ya ƙi bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to yayi wa kansa sababin Allah ya shiga tsakaninsa da zuciyarsa, ya hana zuciyar shiriya. Ba Allah ya faɗa ba, falamma zaghu azagha Allahu qulubahum. Saka duk wanda kaga Allah ya batar da shi, shine ya karkata awwalan, fa azaghahu Allahu thaniyan. Eh, shi ya karkace, an kira shi tunda an ce istajibu lillahi walir rasul idza da'akum lima yuhyikum, kuma ya gaya maka shine mai hukunci akan zuciya. To ashe in mutum ya ƙi bin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ƙi bin Allah, ya ƙi bin manzan Allah, me zai faru? To Allah zai bar shi ya ɓata, kuma ya cire masa haske da kuma rayuwa ta zuciyarsa, sai ya zama zuciya ta mutu, haske ya tafi, shiriya babu ita. Don me? Don mutum shi ya fara karkata, shi ya fara ƙin bin abin da Allah Maɗaukaki ya ce ya amsa wa Allah, ya amsa wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan duka daga Alƙur'ani. Kana karanta Alƙur'ani za ka fahimci waɗannan. Sannan Allah ta'ala ya faɗi wa nuqallibu af'idatahum wa absarahum, haka nan muke jujjuya zukatansu da ganinsu, kama lam yu'minu bihi awwala marra, kamar ba su taɓa imani da shi ba a karan farko. Ma'ana mutum yana imani, in ya karkace sai Allah maɗauki ya ɗauke zuciyarsa daga kan shiriya, sai ya ɓatar da shi, ya hana shi basira. Shi yasa za ka ga duk mutumin da da gangan da ganganci ya sanya abu a gabansa shine ya saba wa ma'aiki Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, da gangan baya so ya bi hanyarsa, to Allah yana doɗe masa basira, yana toshe masa basira. Haka kawai zai rasa me ya dame shi saboda ya ƙi bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Zuciya ta mutu, ta'abbudinta yayi baya, sannan haske da basirar gane hujja duk sai Allah ya batar da basirar, ba za ta gane hujja ba. Duk bayanin da za a yi sai mutum ya ƙi ganewa. Allah ya tsare mu. Hakanan Allah ta'ala ya faɗi a Suratul Tauba, waccan Wa nuqallibu af'idatahum a Suratul An'am ne, aya ta 110. A Suratul Tauba har yanzu yana faɗi, thumma sarafu sarafa Allahu qulubahum, sai suka juya, sai Allah ya juya zukatansu. A gani? Ashe sun juya, sun ƙi amsa kira, don haka sai Allah shi ma ya juyar da zukatansu, suka ci gaba da zama a cikin ɓata. Fasarafa qulubahum anil huda, Allah ya kaɗe zukatansu daga shiriya. Thaniyan lamman sarafu anhu ba'da idh ja'ahum awwalan, yayin da suka karkace daga shiriyar bayan shiriyar ta zo, su suka fara karkacewa, sai Allah a karo na biyu kuma ya batar da su. Mun fahimci wannan? Sannan Allah ta'ala ya tsoratar da mutane cewa duk mutumin da ya ƙi bin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama a ko menene, to Allah zai jarrabe shi da fitina, fitina a zuciya da fitina a hankalinsa, sai ya koma kamar taɓaɓɓe, da fitina a addininsa. Ba zai zama zuciyarsa za ta zauna lafiya da Allah ba, saboda ƙarancin ta'abbudi da sallama wa Allah da miƙa wa Allah, wannan babu, sai Allah ya jarrabi zuciyar. Dukkan abu in ya zo zai iya bi, sai shaiɗan ya zo, sai mutum ya koma bin shaiɗan. Hakanan kuma Allah ta'ala zai fitini hankalinsa, duk abin da yake na hujja ba zai iya gane shi ba. Sannan sai Allah ya tuhume shi, ya fitine shi a addini, sai kaga ya bar yin abin da Allah ya aiko Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da shi, sai ya koma a aikace yana yin wani abu daban. Wa isabatul azabil alim, kuma sannan Allah ya masa alƙawarin azaba mai raɗaɗi za ta shafe shi, imma fil akhirati aw fid dunya wal akhirah, ko dai a bashi sai lahira, ko kuma a duniyar ya sha azaba, a lahira ma ya sha azaba. Allah ta'ala yana faɗi a Suratul Nur aya ta 63, falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi, waɗannan da suke saba wa umarninsa. Umarnin wa? Annabin Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya zo da addini, mutum ya ce ba shi yake so ba. Ya zo da aiki, ba shi kake so ba. Ya zo da siffofi da bayanin halaye, ka ce kana kyamatar su. To mutum ya ji tsoro, an tusibahum fitnatun, masu irin wannan wata musifa za ta same su, aw yusibahum azabun alim, ko kuma wata azaba mai raɗaɗi ta same su. Qala Sufyan ath-Thawri wa ghayruhu min as-salaf, da shi da wasu daga cikin magabata suna cewa, wa ayyu fitna, wace irin fitina ce? Yace inna ma hiya al-kufru, fitinar a nan ita ce kafirci. Haka duk wanda da gangan da ganganci baya son ya bi hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to Allah yana jarrabarsa da fitina. Fitinar ko ita ce ta kafirci, ko ya ridda, ko dai Allah Maɗaukaki ya raba shi da wannan addini ta hanyar da ya so. Allah ya tsare. Allah ta'ala har yanzu ya ba da labari cewa man tawalla an ta'ati Allahi wa rasulihi, ko man tawalla an ta'ati rasulihi, duk wanda ya juya baya daga da'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa innahu la budda an yusibahu bi musibatin wa qari'atin, dole ne Allah ya jarrabe shi. Lalle Allah zai jarrabe shi da wata musifa da qari'a. Alqari'atu wa ma adraka mal qari'a, mai kwankwasa, mai kwankwasar ƙwaƙwalwa, shine ma'anan qari'a. Abinda zai buga maka kai, Allah zai jarrabe ka. Bi qadri tawallihi an ta'atihi, gwargwadon irin yadda kai nisa daga da'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to gwargwadon haka Allah zai jarrabe ka da irin abin da zai jarrabe ka. Allah ta'ala yana cewa fa in tawallaw fa'lam annama yuridu Allahu an yusibahum bi ba'd dhunubihim wa inna kathiran minan nasi lafasiqun. In suka juya baya suka ƙi karɓar hukuncinka, to ka sani Allah zai jarrabe su.
Allah ne kai ai kai ka sani Allah yana nufin ya shafe su ne da wani abu na zunubinsu. Me zunubin nasu? Ƙin bin manzan Allah da ƙin karɓar hukuncinsa. Yayi hukunci wani ya ce baya so, yayi hukunci wani ya ƙibe. To ƙin bin nan, gwargwadon girman ƙin bin Annabi sallallahu alaihi wasallam da kai, to gwargwadon irin musifar da za ta same ka. In ka ƙi binsa a babban abu, babbar musifa ta same ka. Ka ƙi binsa a ƙaramin abu, sai ƙaramar musifa ta same ka. Shine ma'ana. Sai ce wa inna kathiran minan nasi lafasiqun. Mal Ibn Qayyim ya faɗi wannan magana a cikin littafinsa Al-Kalamu ala Mas'alati Sama'i. Yana magana akan as-sama. Wata risala ce da ya rubuta akan mas'alatu sama'i. Abu na biyu, wannan din na farko ne daga cikin shimfiɗar da za mu yi a wannan babi, wajibcin komawa zuwa ga Allah, littafin Allah kenan, Ƙur'ani, wa sunnati rasulihi sallallahu alaihi wasallam, da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inda tanazu'i, yayin da aka samu saɓani, aka samu rikici, aka samu bambancin fahimta, to ga umarni daga Allah. Allah ya yi umarni, in dai kun saba, wannan ya ce dama za a bi, wannan ya ce hagu za a bi, wannan ya ce wannan takardar fara ce, wannan ya ce baƙa ce, wannan ya ce abu kaza shine daidai, wannan ya ce abu kaza ba daidai ba ne, to Allah ya ba da umarnin ina za a je. Allah ta'ala ya faɗi, ya ayyuhal ladhina amanu ati'u Allah wa ati'ur rasula wa ulil amri minkum. Ya ku waɗanda suka ba da gaskiya suka yi imani, ku yi ɗa'a ga Allah, ku yi ɗa'a ga manzan, wato manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wa ulil amri minkum, da kuma shugabanni a cikinku. Fa in tanaza'tum fi shay'in, in kuwa kuka saba a wani abu, rikici ya auku a tsakaninku, kuka kasa fahimtar juna a tsakaninku, fi shay'in, fi shay'in ya zo shi da nakira, shay'in ɗin nan fil ilmiyati aw fil amaliyati, fi usulid dini aw fi furu'id dini. In dai Allah yana da magana akan wani abu, to maganar Allah ita ce gaskiya. In dai manzon Allah sallallahu yana da magana akan wani abu, to maganarsa ita ce gaskiya. Babu tufka da warwara tsakanin Alƙur'ani, babu tufka da warwara tsakanin ingantaccen hadisi, hakanan babu tufka da warwara tsakanin Ƙur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da ka fahimci akwai tufka da warwara, to je gun malamai za su bayyana maka mai aya take nufi, mai hadisi yake nufi. Kowanne ya zauna a matsayinsa ya aiki, ba korar ɗaya ɗayan yake yi ba. Allah ta'ala ya ce fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu, to kuma da wannan sabanin naku, ila Allah, zuwa ga Allah, war rasuli, da kuma manzan, in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, in dai kun kasance kuna masu imani da Allah da ranar ƙarshe. Zalika khairun wa ahsanu ta'wila. Wannan shine mafi alheri kuma fassara mafi kyau. Malam Ibn Qayyim yake cewa wa qad ajma'a an-nasu, malamai sun yi ijma'i ala anna ar-radd ila Allah. Ku ji fa maganar mecece? Ijma'i ce. Don haka kada wani ya zo ya saba akan wannan zancen. In an ce ijma'i, duk malamai ba wanda ya saba akan haka. Annar radda ila Allah, cewa abinda ake nufi da a komar da saɓani zuwa ga Allah, huwa raddu ila kitabihi, shine a koma littafinsa, a koma Qur'ani. An gane? War radda ila rasuli, me da saɓani zuwa ga manzo, huwa raddu ilaihi fi hayatihi wa ila sunnatihi ba'da mamatihi.
A yayin da yake da rai, a koma a tambaye shi. Kuma mun ga wannan agun sahabbai ko duk lokacin da wani abu ya faru, hatta a ƙira'ar Alƙur'ani, wani ya ji wani ya yi ƙira'a da bai taɓa jin irinta ba, ya karanta Alƙur'ani fa, ƙur'anin ya karanta, ba saɓanin fahimta ta wani abu ba, ƙur'ani ne wani ya karanta da wata ƙira'ar da wani bai taɓa ji ba. Sayyidina Umar ba ya ji wani ya karanta ƙur'ani da wata ƙira'a ba, ya cakumo wuyansa, ya ce mu je. Ya zo gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce na ji wannan yana karanta ƙur'ani, ni ban taɓa jin haka ba. Ya ce ya karanta mu ji, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya karanta, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce haka za unzilat, haka aka saukar da wannan ayar. Shi ma ya karanta ya ce haka za unzilat, duk haka aka saukar. Haka wannan daidai ce, wannan ma daidai ce. Rikici ba ya kare ba? Don haka lokacin da yake da rai, in an samu saɓani, to maza a tafi tiryan tiryan aje wurinsa. Shi ne shugaban kowa, shi fi kowa ilimi, ba a shi ne kuma alƙalin kowace matsala. Ko ba amsar ta tare da shi a lokacin, zai jira, kuma Allah zai masa wahayi, zai gaya muku. Tunda shi ne ƙarshe a cikin ɗan adam ɗin da Allah ya zaɓa ya gaya wa magana, ya ba shi labari, ya aiko shi da hukunci zuwa ga mutane, to ba wani a bayansa, kuma ya fi kowa sanin abin da za a bauta wa Allah da shi. Hakan an zo gunsa, magana ta ƙare. Haka zancensa shine tabbataccen zance. Zancensa duk wanda ya saba masa, to ya saba wa Allah, saboda shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tilas ne a bi shi. Ana fahimtar abin? Don haka a lokacin in yana da rai, a koma gare shi. Wa ila sunnatihi ba'da mamatihi, bayan rasuwarsa kuma. Ku ji har yanzu zancen nan na Malam Ibn Qayyim cewa yayi wa qad ajma an-nasu. Don haka ijma'i ne, idan aka saba a koma ga Alqur'ani, a bincika Alqur'ani. Babu wanda ya ce a tafi gun Allah, to ina za a je? Saman al'arshi a tafi a tambayo wani abu? Amma kun ga ai cewa ilallahi za a koma, ashe ba ila zatillahi ba. Me yake nufi? Ila kitabillahi, a koma littafin Allah. Don haka shi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kada wani yanzu ya zo ya ce maka in an yi saɓani ba za a koma gun sunna ba, tunda ma'ana ilar rasuli aka ce, ilar rasulin kuma tunda ya mutu yanzu ba za a same shi ba. Ai Allah ma ba zuwa gunsa ake yi da zatinsa ba, ina ake zuwa? Maganarsa ake zuwa. To ta manzon Allah ma sallallahu alaihi wasallam tana nan, an tara mana ita a tsarki da alwala da sallah da komai, ballantana aqida da sauran abubuwan imani. Da haka duk inda saɓani yake, ina za a je? A koma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malam Ibn Qayyim ya ce wannan ijma'i ne. Ba'da mamatihi, a koma sunnarsa. Fa amara subhanahu ibadahu almu'minin. Anan mun ga Allah maɗaukaki ya ba da umarni ga bayin Allah mu'minai cewa su mai da duk abin da suka yi saɓani a cikinsa zuwa gare shi, shi Allah ta'ala, wa ila rasulihi, kuma su koma zuwa ga manzansa sallallahu alaihi wasallam. Wa khatabahum awwalan bi lafzil imani. Lokacin fito da wannan hukuncin da ba da wannan umarnin, yayi magana da su a matsayinsu na muminai, ya ce ya ayyuhal ladhina amanu. Kuna ganewa? Thumma ja'ala akhiran al-imana shartan fi hadha ar-radd. Sannan a ƙarshen ayar sai Allah ya sanya imani sharaɗi ne a wannan mayarwar, cewa in dai kun yadda da Allah da ranar ƙarshe, ku mumine ne na gaske, to in dai kun saba, to ku mai da shi gun Allah da gun manzon Allah. Ashe in aka saba sai wani ya tafi gun wani daban, ba Ƙur'ani ba, ba sunna ba, to haƙiƙa akwai tuhuma akan imaninsa. Kun gane wannan zancen? Kuma ku gano haka ba? Saddara al'amra bil iman wa khatamahu bi ishtiratil iman. Farkon zancen ya ce ya ku masu imani, ga umarni kaza za ku yi, ku yi da'a ga Allah, ku yi da'a ga manzan Allah da kuma shugabanni a cikinku. In saɓani ya zo, Saɓanin nan a babin siyasa ne, saɓanin a babin ibada ne, saɓanin nan a babin cinikayya ne, saɓanin nan a babin kowace irin mu'amala. To ku ɗauki wannan saɓanin, babu wani a cikinku wanda ake wa wahayi. An gane? Shi yasa kun ga saboda annabi shi ake wahayi, shi yasa Allah ya ce a koma gunsa. A koma gun Allah, wato Qur'ani, a koma kuma gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shine hadisansa. In yana da rai a je wurinsa, in kuma bayan ya rasu ne, to a koma littattafan da suka tara mana maganganunsa. Ana ganewa? To kuma sai ce in har ku masu imani ne da Allah da ranar ƙarshe, to ku yi haka ɗin. Ashe idan ba a yi hakan ba, me aka yi? Akwai tuhuma ta imanin mutum. Fal imanu yujibu alaihim hadha ar-radd, haka imani yana wajabta wannan mai da saɓanin, wa yantafi inda intifa'ihi, in kuwa aka ƙi komawa zuwa ga Allah da manzon Allah, to imanin nan ya tafi, babu shi. Faman lam yarudda ma tanaza'a fihi, duk wanda bai mai da saɓani da rikici da suka yi da wani, ya ƙi mai da shi zuwa ga Allah, huwa wa ghairuhu, da shi da wani suka saba, ya ƙi mayarwa ilallahi, zuwa ga Allah, wa rasulihi, da manzon Allah, lam yakun mu'minan, to bai zama mai imani ba. Abin ya girma, in ji Malam Ibn Qayyim. Yace wa ta'ammal, ka lura da faɗinsa, ƙaulahu, da ya ce ati'u Allah wa ati'ur rasul, ku yi da'a ga Allah, ku yi da'a ga manzo. Kaifa a'ada al-fi'la, ya maimaita wa ati'ur rasul, kalmar ati'u ai fi'ili ne ko? Yawwa, sai nanata yadda ya faɗa dangane da Allah, haka ya faɗa dangane da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace wa huwa ta'atur rasul li yadulla annahu yuta'u istiqlalan, dan ya nuna mana cewa shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ana da'a gare shi ne istiqlalan, ba sai abin da yayi umarni ya dace da na Allah ba. Ko babu umarnin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi, ko ka bincika Qur'ani baka gan shi ba, to wajibi ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun gane wannan sirrin faɗin wa ati'ur rasulan kenan. Dan ka kar ka zo ka ce duk umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisan nan sai sun dace da Alqur'ani. A'a, in magana daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam take, to umarni ne, Allah ne ya ce a bi shi. Kuma dama ba kai za ka gane abu kaza ya saba da kaza ba. Duk abin da baka gane ba, mai da shi gun malamai za su bayyana maka, mai da na ambata ɗazu, aya ta bayyana aikinta, hadithi ma ya bayyana aikinsa. Ya ce wa yawa kaifa a'ada al-fi'la wa huwa ta'atu rasul li yadulla ala annahu yuta'u istiqlalan. Wa in amara, to kuji, wa in amara bima laysa fil qur'ani al'amru minhu, ko da yayi umarni da abin da babu umarni a kansa a cikin alqur'ani. Kuna ganewa? Yawwa, ba magana saɓani ba, a'a, umarni ne manzon Allah ya ce ku yi kaza. To kada ka ce sai ya dace na ga wannan umarnin a cikin alqur'ani sannan zan bi. Irin yadda Taha Jabir Al'alwani ya fahimta. Ko? Ai, ba kuma ta mutumin ku ba ko? Yawwa. Ya ce duk abin da manzon Allah ya faɗa, wajibinsa kawai ya bi abin da aka gaya masa a Ƙur'ani. Wannan bin abin da aka gaya masa Alƙur'ani ya ce shi ne sunna. Da haka duk abin da ba a ba da umarninsa a Ƙur'ani ba, to ba za a bi shi ba, ba sunna sunansa. Wannan fahimta ce mummuna, kuma mun yi magana a kanta da rashin dacewarta. Abinda wannan aya take nufi, in dai kana gane larabci, ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah, sai aka ce wa ati'ur rasula. To abin nufi, yadda wajibi kai da'a ga Allah, to haka wajibi kai da'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko umarnin da manzon ya bayar baya cikin Alƙur'ani, ma'ana Allah ba shi ya ce ayi ba, in dai annabi ya ce ayi, to wajibin ka kai. Kun gane wannan? Kuma a ina annabi zai ce ma ka yi? A cikin hadisai. Duk wanda ashe ya ce Umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tilas kullun a cikin Alqur'ani yake, to bai fahimci wannan zancen ba. Ashe ya nuna domin tunda Allah ya ware, ashe akwai umarni na Allah daban, akwai kuma umarni na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma daban. Daban din ba ina nufin sun saba ba, ana nufin Allah ya yi umarni a wata mas'ala, akwai kuma mas'alar da Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya umarnin, Allah bai yi ba. To sai ka haɗo, ka bi na Allah ɗin kuma ka bi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan shine alamar imaninka. Sai ce walam yawa wana ha amma laysa fil qur'ani nahyu anhu. Haka nan in yi hani akan abin da a cikin Alqur'ani ba a hana ba, amma Annabi ya hana, to kar ka zo ka ce min ni ba zan bi wani hani ba sai idan a Qur'ani na samu. To wannan shi ma saba wa wannan wa atiqur rasulan ce. An gane wannan? In dai mutum ba bagware ba ne. Fa innahu utiyal kitaba, domin ku shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an ba shi littafin, wato Alqur'ani, wa mithluhu ma'ahu. Ko ai ya faɗa mana wannan hadisi, an ba shi Alqur'ani da kwatankwacinsa tare da shi. Don haka duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya halatta, to daidai yake da abin da Allah ya halatta. Duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya haramta, daidai yake da abin da Allah ta'ala ya haramta. Sannan ya ce walam ya'udil fi'lu ko walam yu'idil fi'la fi ta'ati ulil amri. Amma dangane da shugabanni, kun ga ba a ce wa ati'u ulil amri ba, saboda a nuna mana cewa su shugabanni sai idan umarninsu ya yi daidai da na Allah da na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, to shine ya wajaba abi. Amma in suka ba da umarnin da ya saba wa na Allah, Allah ya ce ku yi kaza, sai shugabanni suka ce kar ku yi. Allah ya ce kar ku yi kaza, sai shugabanni suka ce ku yi, to a nan ba za ku yi ba. Saboda me? Allah ta'ala bai ba su da'a istiqlalan irin yadda ya bai wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da'a istiqlalan. Kun gane? Sai ce bal ja'alaha dimnan wa taba'an li ta'ati rasul. Dangane da shugabanni, Allah ta'ala ya sanya da'ar su ta zama mai biyayya ne ga da'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa innahum innama yuta'una taba'an li ta'ati rasul idza amaru bima amara bihi wa nahaw amma naha anhu. In suka yi umarni da abin da Allah ya umarni da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarni da shi, shikenan sai abi. In suka hana abin da manzon Allah ya hana, shikenan wajibi ai musu da'a. In suka cika wannan sharaɗin, to fa su ma wajibi ne ai musu da'a. Ko Allah ya ce ayi kaza, su ma suka ce jama'a ku tashi ku yi kaza, to wajibi ku yi da'a. Domin da'ar da za ku yi wa shugabannin da'a ce gawa ga Allah. Haka nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ayi kaza ko a bar kaza, su ma suka ce a bar abin nan ko a aikata shi yadda Annabi ya faɗa, to wajibi ne ai musu da'a. Fa innahum, yawa mun yi wannan. Thumma qala, sannan Allah ta'ala ce fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul wa lam yaqul wa ila ar-rasul. Ku fahimci wani abu kuma nan, bai ce farudduhu ila Allah wa ila ar-rasul ba, amma a can wajen da'a ya ce ati'ullaha wa ati'ur rasul, aka maimaita fi'ili. Amma nan harafin jarra, fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul, saboda masdarin umarnin yanzu ɗaya ne. An fahimta? Don haka irin yadda zaka kafa hujja da Alƙur'ani, haka zaka kafa hujja da hadisi. Shi yasa ba a maimaita wannan dan ya zama wani abu ne daban ba. A'a, gaba ɗaya in dai Annabi ne ya faɗa, ya tabbata ya faɗa, to kamar Allah ne ya faɗa. Ba dan Annabi shine Allah ba, a'a, saboda wajibcin abu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar abi Allah ne subhanahu wa ta'ala. Sai ce ilaman bi anna ma rudda ila Allah, dan ya sanar ne cewa duk abin da aka mayar zuwa ga Allah faqad rudda ila rasulihi, to an mayar zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa ma rudda ila rasulihi, duk abin da aka mai da saɓani zuwa ga sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, faqad rudda ilaihi subhanahu, to an mayar zuwa ga Allah ne. Haka in kuka mayar gun hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kun mayar gun Allah ne.
Shi yasa ya ce ilallahi war rasul, bai ce ilallahi wa ilar rasul ba. Allah sa kun gano wannan. Wa inna ma hakama bihi faqad hakama bihi rasuluhu. Duk abin da Allah ya hukunci da shi, to manzon Allah ya yi hukunci da shi. Wa ma hakama bihi rasuluhu fa huwa hukmuhu subhanahu. Duk abin da manzon Allah sallallahu ya hukunci da shi, to shine hukuncin Allah. Akwai wata magana da na saba faɗi kullum a darussan mu cewa duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗe shi ko ya aikata ko aka aikata a gabansa bai Musa ba, kuma Allah ya bar shi haka, ba a sauko da wata aya ko an gaya masa shi ta hanyar da ake gaya masa magana ko da ba ta ƙur'ani ba, a cikin wahayin da Allah yake masa bai ce yau an soke wancan zancen, yau an soke wannan umarnin, wancan hanin an soke. In har ya bar duniya ba a soke ba, to har kiyama ta tashi wannan shine umarnin Allah. An mun sha faɗar wannan ko? To irin yadda wajibi kai aiki da Ƙur'ani da dukkan abin da Allah ya ce a Ƙur'ani, haka wajibi kai aiki da dukkan hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Muddin dai kafin ya rasu Allah bai canza wannan zance ya ba da wani umarni sabo ba. Abu na uku, duk a cikin wannan muƙaddima, wancan fa in tanaza'tum fi shay'in mun yi magana cewa sawa'un a'malul qulubi wa a'malul jawarihi duk sun shiga ciki. Akan ko menene kuka saba to ku koma. Abu na uku, alladhina yu'ariduna ar-rusula bi uqulihim, duk masu saba wa manzanni da hankalinsu. A kawo musu maganar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya kawo hankalinsa, ya ce shi ko hankali ba zai karɓi wannan zancen ba. Ana fahimta? Bi sababi jahilihim, saboda jahilcinsu, wa dalalihim, da kuma batansu ne, batan al-murakkab wal basit, sawa'un complex bata ko kuma simple bata. Complex bata shine mutum ya bata bai san shi ya bata ba, ya tsammanin yana kan shiriya. Simple kuma shine wanda mutum ya bata an tunasar da shi ya san iya cewa shi batacce ne. An gane? Yau, kamar da kuka sani akwai compound kai da complex ko? Yau. To shine wannan zaka ji ana cewa wannan jahili ne murakkabi, wannan kuma jahili ne mene? Basit. Basit shine simple. Yawwa, murakkabi kuma shine wannan compound din wanda ya jahilta kuma shi bai san jahili ba ne. Allah ya tsare mu da jahilci a murakkabahu wa basitahu. Allah ya tsare mu baki ɗaya. To duk mutumin da za a kawo masa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ma'ana hadithin Annabi sallallahu alaihi wasallam akan wata mas'ala, sannan ya bijire masa da hankalinsa, to lalle shi jahili ne kuma ɓatacce ne. An fahimci wannan zancen? Malam yake cewa idza alima al-insanu bi aqlihi anna ar-rasul sallallahu alaihi wa sallama akhbara bi shay'in, in dai mutum mai hankali ne ya san cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yayi wata magana, ya faɗi wani abu, ko akan wani tsuntsu ne, ko akan shiga ban ɗaki, ko akan ruwan alwala ne, ko akan jinin hailar matarsa, ko akan aikin haji, ko tsawafi, ko tsayuwa gaban Ubangiji gobe kiyama, ko akan meye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi magana, akhbara bi shay'in wa wajada fi aqlihi ma yunafi khabarahu, sannan sai ya binciki hankalinsa sai ya samu cewa wai hankalinsa yana tababa, yana ƙin karɓar, yana kore wannan labarin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kana alwajibu alaihi, to abin da yake ya wajaba a kansa a matsayinsa na musulmi mai hankali, an yusallima lima akhbara bihi sadiqu, wajibinsa shine ya miƙa wuya zuwa ga abin da as-sadiqu shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mai gaskiya da yafi kowa gaskiya, alladhi huwa a'lamu minhu, wanda ya fi shi ilimi, to ya miƙa masa wuya cewa manzon Allah fa sallallahu alaihi wasallam tunda ya faɗi kaza Ya fi ni ilimi. Ana ganewa? In dai mutum mai imani ne, mai hankali, wa yanqada lahu, kuma ya jawo zuwa ga wannan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, wa yattahima aqlahu, to kun ji, ya tuhumi hankalinsa, ya ce kai, ni ne gaskiya, ni ne ban gane ba. Amma ba rikici zai tsaya yayi ya ce ni I don't see yadda zan iya karɓar wannan zancen a wannan zamanin namu. To ya tabbatar da ba shi da hankali. In dai mutum yana da hankali, manzan Allah ba abokinka ba ne, ba wanda zai faɗi magana ka ce ko shugaban garinku in ya faɗi magana, ai ba za ka so a ce an mayar masa zancen cewa ka ce ba za ka yi ba, ko ba haka ba ne? A mayar masa cewa wannan labarin baka karɓa ba, ka jefa kanka a matsala. Ballantana wanda ake wa wahayi, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa kaga duk masu matsala da hadisai ba za su iya gaya wa manzan Allah sallallahu irin wannan magana ba, amma sai su taho ƙasa, sai su riƙa tuhumar masu riwaya. Ko sai a faro daga Buhari, a tuhumi Bukhari, a tuhumi Muslim, wani ma ya tsine masa. Sai kuma abu masu riwaya, za a ce yo wannan ai shine kaza, ya za a yi mu karɓi zancen wane? Sai a tafi har sahabi. An kai yanzu akwai masu zagin sahabi, dan me ya ruwaito abin da ni zuciyata ba za ta karɓa ba? Sai a zagi Abu Huraira, a zagi wani, a zagi wani, saboda ba za a iya ƙarfin zuciyar da za a ce ba za a karɓa daga manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Allah kyauta. Wa yanqada lahu wa yattahima aqlahu wa ya'lamu, kuma ya sani anna aqlahu, ku za ku ji wannan kwatancen da Malam Ibn Qayyim ke yi. Yace mutum wajibinsa ya sani shine wa ya'lama wa yattahima aqlahu wa ya'lama anna aqlahu bin nisbati ilayhi aqallu min aqli ajhalil khalqi bin nisbati ilayhi huwa. Kwatankwacinsa da hankalinsa, shi mai raddin maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ɗin nan, ya kwatanta hankalinsa da hankalin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An gane? Kamar a je a nemo wanda ya fi kowa jahilci a duniya. In an ba da assignment za ku iya samowa? Ba ku iya ba. Wanda ya fi kowa jahilci a duniya da za a same shi, to shi mai wannan maganar, shi mai wannan maganar wanda za a kawo masa hadisi ya ce shi hankalinsa ba zai karɓa ba, to ya kwatanta da shi da wannan wanda ya fi kowa jahilcin, ya suke? To ballantana a kwatanta wannan da ya fi kowa jahilcin, a kwatanta shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya za ka yi? To haka abin yake. Duk mutumin da ya saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya saba wa wanda ya fi kowa ilimi ne. Ashe kuwa kenan shi menene? Shi fi kowa jahilci. Allah ya tsare mu. Sai ce fayalal ajab idza kana aqluhu yujibu alaihi an yanqada li tabibin. Yace abun mamaki idan hankalin mutum yana wajabta masa ya bi maganar wani likita fi ma yukhbiru bihi, cikin abin da likitan ya bashi labari, min quwal adwiyati, na magunguna masu ƙarfi, ya ce wannan maganin ya fi maka amfani saboda kana da ɗabi'a iri kaza, kuma wannan ya fi magani kaza ƙarfi, ko wal aghdhiyati, da irin abincin da zai ma amfani, ka riƙa cin kaza, ka riƙa cin kaza, ka riƙa cin kaza, kuma kar ka sha kaza, kar ka sha kaza, kar ka sha kaza. Ana samun wannan likitoci suna gaya mana ko ba sa gaya mana? Yaya za a yi mutum ya saki zuciyarsa, ya saki ransa, duk irin kuɗin da ya mallaka a duniya, in ya fi kowa kuɗi a duniya, baya tsallake abin da likitansa ya gaya masa? Gashi yana da kuɗi, zai iya sayan likitocin duniya gaba ɗaya ya biya su albashi, duk ya mallake su. Inda ana sai da likita, zai iya sa kuɗi ya sayi likitoci duk gaba ɗaya. Amma tun da wannan ilimin ba shi da shi, kuma sai likitan ya ce to kar a ci kaza, a bar shi wata guda, kar ku ba shi kaza, haka za a gaya wa iyali, ko ba haka ba ne? Amma kaga mutumin Ya gaskata wannan zance 100%. In wani ya zo ya kawo masa wata magana da ta saba wannan, sai ya ce maƙiyinsa ne, so yake ya mutu. Ko? To ya za a yi ka gaskata likita akan abin da ya shafi rayuwarka ta lafiyar jikin nan na duniya, amma ba za ka gaskata manzan Allah akan abin da za ka shiga aljanna ba? Wa sifatiha, hakanan siffofin magunguna, wa kimmiyatiha, da dose ɗin da zai faɗa, zai ce wannan a sha guda biyu lokaci kaza, sau kaza, sau kaza, in aka ƙara za a samu matsala. Yanzu ka taɓa ganin mutum dai mai hankali, in likita ya bashi dose ɗin nan, in ya zo aka ce sau ɗaya zai sha, sai ya sha sau ɗaya, sai ya manta, sai ya ce a kawo masa ya sha, sai matarsa ta tuna masa sau ɗaya fa aka ce, ai ba zai ce ki da Allah ba komai, in na sha ma ai ba abin da zai faru. Saboda me? Ya gaskata likitan nan abin da ya faɗa. In ya sha wannan ƙari, ya yi overdose, me zai faru? Zai iya cuta, zai iya samun cuta. To amma ya za a yi? Lidhannihi, saboda zaton da yake, annahu a'lamu bi hadha sha'an minhu, saboda ya yadda cewa wannan mutumin ya fi shi sanin wannan sha'anin na lafiya. To don Allah, hanyar shiga aljanna da yadda za a bauta wa Allah da sallah da tsarki da zikiri, ya za a yi manzan Allah ya koya maka ga yadda za a yi, kai kuma ka ji ba ka san nasa, wani kake so, kuma ka ce kana son manzan Allah? Ai ka san akwai matsala a ƙwaƙwalwarka. Eh, akwai matsala a ƙwaƙwalwarka. Allah ya kyauta. Yace wa annahu idza saddaqahu kana fi tasdiqihi husulu shifa'i. Kuma shi yana da yaƙini in ya gaskata likitan nan, to a gaskata likitan warakarsa take. Mana in ya gaskata shi, to akwai waraka nan, zai samu waraka, wal afiya, ya samu lafiya. Ma'a ilmihi, to ku ji fa, ma'a ilmihi bi annahu yukhti'u kathiran, tare da cewa ya san likitan nan yakan yi mistake. Ko ba haka bane? Akan samu likitan yakan yi mistake, yakan yi kuskure, wata ran ya bada wani abun alhali ba haka yake ba. To amma duk da haka ka ƙi ka ƙaryata shi, duk da ka san yana iya yin kuskure. To yaya wanda zai zo maka da saƙo da babu kuskure a ciki, shi kuma ba za ka yarda da shi ba? Don haka akwai matsala ga mutumin da bai gaskata manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama. Yace wa anna kathiran minan nasi, da yawa daga cikin mutane, la yashfa bima yasifuhu at-tabibu. Akwai mutane da yawa ba abin da likita ya prescribing shine yasa suka warke ba. Ya yi prescribing wani abu, ya yi kuskure a ciki, kuma ba su warke ba, sai suka samu wani abin daban suka sha kuma suka warke. Bal yakunu isti'maluhu lima yasifuhu, kai kila ma ya zama amfanin da abin da likita ya ce kai amfani da shi, kila ma ya zama min asbabi halakihi, wani ma shine dalilin mutuwarsa. Ko dan akwai abubuwa da mistake ɗin likita ya kashe mutane da yawa. Yawwa. Wa kaifa la yasluku hadha maslaka? To shi malam Ibn Qayyim ke cewa yadda ya bi wannan hanya dangane da likita, yaya ba zai bi wannan hanya ma'ar rasuli, tare da manzo salawatullahi wa salamuhu alaihi, kuma a abinda shi manzon kai ka tabbata ya fi ka ilimi a kai? Ko me ya kawo ka duniya? Ka bauta wa Allah. Ba wai ka nuna kana da ƙwaƙwalwa, you are intelligent ba, ba wannan ne ya kawo ka ba. Ka nuna kai bawa ne na Allah, kuma ka bauta wa Allah, kuma dole ka bi irin koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda ya fi kowa sanin yadda za a bauta wa Allah. To in kwa ka bar shi, to haƙiƙa ka nemi hanyar halaka kuma kai ka ɓata. Sai ce wallazina aradu aqwalahum bi uqulihim, waɗanda suka sabawa ko suka bijirewa maganganunsu da hankulan ko maganganun manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ko manzannin Allah ta'ala da hankulansu, inda hum minal jahli, to suna da jahilci, waddalali, da bata, batan kuma wanda yake murakkab wal basit, compound da kuma simple. Yawa, ma la yuhsihi illa man huwa bi kulli shay'in muhit, irin yadda Wani irin jahilci ne da wani irin bata wanda babu wanda ya san nisansa sai Allah ta'ala. Duk mutumin da ya kauce wa manzanni, ya ƙi bin hanyarsu, to haƙiƙa ya ɓace hanya irin ɓatan da babu wanda ya san zurfinsa da nisansa sai Allah ta'ala. Wannan maganar Malam Ibn Qayyim ya faɗe ta a cikin As-Sawa'iqul Mursala alal Jahmiyyati wal Mu'attila. Maganganu ne masu kyau, masu tsada da suke wajabta wa mutum in ya san su, to gaskiya wajibi wa kansa wa'azi ya dawo kan hanya. In aka ce Allah ya ce kaza, manzan Allah ya ce kaza sallallahu alaihi wasallam, to kar ka kawo kuma wani. Domin duk wanda zaka kawo bai kai manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallam, kuma ba a umarce ka kai din ka bi wancan ba. Abinda aka umarce ka ka bi shine wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka wannan yana daga cikin fundamentals da bai kamata mutum ya zama yana da rikici ma akan wannan ba. Amma waɗanda suke da rikici akan wannan ɗin, in ka kawo musu irin wannan sai ai rashin zurfin ilimi ne zai sa har mutum ma ya riƙa faɗin wannan. To ai ba ai akwai abin da ma annabi zai iya faɗa, malamai su ce makaruhi ne, ko malamai su ce ba za a yi aiki da shi ba, ko a ce ga wani abu annabi ya yi amma kuma wannan abun laisa alaihi al'amal. To ai malaman ne can saboda suna da wani dalili, wani abin suka kalla ba wannan ba. Amma asali babu wani malami mai irin waccan magana da yake yana itlaƙin magana akan maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba dole ne abu ba. Babu mai wannan maganar sai wanda ya bar hanya ya bata. An gane? Amma in malami ne ya gane hanyar wannan hadisin da hanyar wannan hadisin, ko akwai saɓani ko akwai kaza, wannan ana iya fahimtar kaza daga cikin wannan, wannan duk a cikin fiqihu ne. A fiqihu kuma ana iya samun waɗannan abubuwa. Ai shi yasa malaman suka saba. Amma nan zancen da ake, idza tabayyana laka, in ya bayyana gare ka gaskiya daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma babu wani abu da ya saba masa daga gare shi da za a iya kwatantawa da nasa, to tilas ɗinka ka ajiye maganar malaminka da maganar kowa ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, domin shi ma malamin wajibinsa shine ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tsira. An gane wannan zancen? Wannan mataki ko in ce nukta ta uku kenan. Insha Allah zaman mu na gaba za mu karasa da nukta ta huɗu duk akan wannan, mu ga inda za mu kare wannan muƙaddima, sai kuma mu shiga abin da zai biyo baya na abin da ya shafi mu'amala da mazhabobi ko mu'amala da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yadda mazhabobi suka gansu da kuma tarihin waɗannan al'amura. Ya Allah, muna roƙonka ka tabbatar da mu a kyakkyawar fahimta. Allah ka tabbatar da mu akan hanyar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ƙaulan wa amalan wa i'tiqadan. Duk abin da za mu ƙudurta, ya Allah ka sa ya zama shine daidai. Duk abin da za mu faɗi, Allah ka sa ya zama shine daidai. Abin da za mu aikata, Allah ka sa ya zama shine daidai. Allah ka ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah ka taimaki shugabanninmu, ka tabbatar da su akan tafarki madaidaici. Wa akhiru da'awana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.